Zan iya cewa akan wannan lamari, Zaɓi Sonka ne. Kowa ya zaɓi ma kansa abin da ya yi masa ne daɗi ga rayuwa ta. Mafi yawa rayuwarmu ba muna ɗabbaƙa ta ne akan abin da muka karanta a littattafinmu ba. Karatu daban, aiki daban. Shi ya rusa mu, shi ya lalata mu. Amma dai ina da yaƙini cewa Sayyida Khadija tana budurwa manzon Allah ya aure ta. Wannan haka yake a karantarwar Ahlul Baiti. Kuma an ce Ahlul Baiti adra bima fil baiti ko? Sai dai cikinsu akwai waɗanda wani larura ta zamani ko tsoron wani abu yasa suka faɗi abin da waɗanda suke maƙiyan suka faɗa. Amma dai a wajen Ahlul Baiti, Sayyida Khadija tana budurwa manzon Allah ya aure ta. Sannan ban so har kama sunan Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha ummul mu'minina, ban so haka ba, amma ya zama dole. Na faɗa na ce ina da akwai littafin sunna na Ahlus Sunna wal Jama'a. In na ce littafi ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, ya rage gare ka, ka je ka duba ka gani haka ne ko ba haka ba ne. Ko na ce lokacin da Ababakar yake neman manzon rahama ya auri Aisha, ya ce ma manzo, "Dakata tukunna, tana aure da wani, har in sa ya sake ta tukunna sannan ka aure." Kuma haka aka yi, yana nan cikin Tabaqatul Kubra. Ko kamata ya koma ma Tabaqatul Kubra, ya aka koma ma Tabaqatul Kubra, in ba a gani ba sai a dawo kaina. Yanzu duniyar Google muke, duniyar Google ce ta zamani, wacce in ka rubuta wannan kadiyar ka tura, wala Allah ba sai ka sauke littafin ba. In ka tura, in akwai ta za ta fito, za a hiddo maka a wani littafi da wani littafi, duk za ka gani. Za ka wani zaunannen abu ne, an san da shiya, amma ba a yarda da shi. Abinda ake so sai a ce annabi ya aure ta tana yar shekara 6. Kaga wannan cin mutunci ne ma ga manzon Allah. To gaskiyar magana tana yar shekara 17 ko 19 manzon Allah ya aure ta. Sannan ƙara'in, ai akwai yarta, tsakaninta da yarta Asma'u, an san ko shekara nawa ne. Ita Asma'u har ta bar duniya tana yar shekara nawa? A lokacin in ka ɗauka ka haɗa, zai fito maka da shekarun Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala. Da muke kira ga ba matasa kaɗai ba, kowa ma mahangarka ta zama ita ce malam. Idan ka maida alƙiblar ka zuwa ga inda malam yake, ka huta. Kuma su matasa akwai fata mai yawa a kansu, saboda matashi duk inda ya shiga, duk inda ka same shi, babu mamaki ya dawo akan daidai. Akwai fatan haka. Matsala inda take tana akan tsofaffi irin su ne waɗanda da wuya su sake, da wuya su gyara. In dai akan ɓanna suke, mafiya za a yi ta tafiya har ƙarshe, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Amma matashi kana iya ka same shi a lalace, a ƙasƙasce, cikin wani ƙanƙanin lokaci ya dawo ya zama mutumin Allah na gari. Sayyid Ali Khamenei damallahu zillahu, shekaran jiya na ga yana magana akan matasa, ya ce akwai fatan matashi 1000 waɗanda ba akan turba ba su dawo cikin sauƙi, su komo akan daidai, su zama mutanen kirki, kafin a ce maka dattijo guda wanda ba daidai ba ya komo ya karɓi daidai. Kaga kenan wani abu ne zaunanne. Saboda haka abin da muke kira zuwa ga matasa, na farko su tashi su nemi ilimi. Abin nufi, su nemi ilimi, ilmul akhirati wal ula. Kuma ilimin kada ya zama ɗan sama-sama aka yi karatu. A'a, malam cewa ake ku yi karatu tu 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 ko? Yawwa. To a yi karatu mai yawa, saboda yanzu tafiyar da muke, idan ba ka da ilimi, matsayinka kamar kaya a kasuwa. Za ka iya samun sa gidan liman, za ka iya samun sa gidan wa magajiya. Madalla, wala Allah ma gidan magajiya ya fi yawa. Za ka zama kamar bol a gaban kafafun yara ƙanana. Wannan ya buga a nan, wannan ya buga a nan. Kaga za ka zama cikin al'umma, in an yi mai kyau tare da kai ake yi, an yi mara kyau tare da kai ake yi. Amma in ka tara ilimi, to Za ka zo a wani matsayin da kana da taka kariya, kana da rariya ta tacewa. Kenan sai ka rayu cikin mutane, in an yi mai kyau a yi tare da kai, in an zo yin mara kyau sai ka kame. Kaga nan ka rabauta da ayar Qur'ani da Allah yake cewa alaikum anfusukum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. To da haka sai da ilimi ne ake tsira. Haka abin da muke kira ga matasan mu, su yi ƙoƙari su yi karatu, a mai da hankali a yi karatu sosai. Allah ya tabbata muna alkhairi. Sannan kuma a rinka bibiyar mai jagora ya ce, saboda yana tare da mu, kuma a komi yana magana, babu abin da baya magana a kansa. Don haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya bar mu tare da su. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin.